Ki fito mana, tun ɗazu kina ta nuku-nuku. Ki zo mu je da wuri. Ya kamata mu je da wuri kar motoci su cika titi.
Ni anya Adnan zan iya kuwa? Wallahi ba zan iya tuƙan mota ba.
Dole ke gani a duniyar nan ba da iyawa aka haife shi ba. Kowa da koyo daga baya ya koya. Sa kai ne, in kika sa kanki zaki iya motar nan.
San ko lokacin da nake gida, Allah ya Aminu yayi yayi na koyi mota, kasawa na yi. Ni fa ina gani kamar ina ɗaya daga cikin mutane da har abada ba za su koyi mota ba.
Duk wanda kika ya iya mota, sawa ya a ransa kuma ya iya, saboda ke ma ki sa. Mu je yanzu ma ke zaki tuka.
Me?
Zan fara da koya miki reverse. Mu je. Bismillah.
To yanzu me zan fara yi?
Karki da mu reverse zan nuna miki.
To.
Zo mu je sake. Inda ki kwanta da hankalinki. To kin gani? Kin ga jiyo nan. Wannan. Yawwa. Wannan ke ko? Yanzu za ka birki.
Ina yake?
Gashi. Ki taka shi ko?
Eh.
Yawwa. To, ki ɗaga wannan. Ai wannan shi ne handle ɗin. Duk shi ba hannun da ƙasa ne ya tsayo. Ya ɗago shi.
Eh.
Yawwa. Kin taka birki ko?
Eh.
To yanzu wannan sai ki saka a R. Reverse kenan. Yawwa, to a hankali sai ki dinga ɗan ɗaga birkin, sai ki dinga taka totur a hankali. Za ki ga ki fara matsa, kin gani? Kin ga ki fara matsa?
Eh.
Kin gani? Sake ta sake. Jiki. A saki jiki, saki jiki. Yawwa, to kin ga kira ba? Kin ga kira ba?
Eh.
To haka za ki fita. Kin ga kira ba? Kin ga yana nuna miki ko?
Eh.
To mu je ne, mu je ne, mu je ne, mu je ne, mu je ne.
Yi ta tafiya.
Eh, ai saboda ta rage sai kin fito.
Eh.
Za ki tsaya yanzu, saboda haka abin da ke so, ta ga. Yawwa. Kin ga mota ta tsaya.
Eh.
To yanzu ki dawo da ita ki.
Okay, sai na taka na.
Eh, yawwa. Ki dawo da ita bi, to sai ki dinga sakin birkin. Kina dan taka ta a hankali. Za ki ga kin fara. Hankali, a hankali kake. Yawwa. Hankali. To gashi nan kin gani? Dan hau titi, dan hau titi.
Kai dai.
Amma ki duba miran ki, ki tabbatar babu.
Kai dai ka dage dai sai na koyi mota.
Kin ga da sauƙi ma tuka motar gashi.
A gashi nan ko ina shan wahala?
To magana na dage sai kin koyi mota ba wanda ki koya ba. Wani lokaci na da unguwa ina so ki, amma saboda zan kai ki unguwa sai ki ga na raba hankali na gida biyu. Amma kika iya mota kin ga shikenan na huta ko?
Ka ce kawai baka sa abokanan ka su dinga ganin ka kana kai ne anguwa. To ka kawo ka turo min da driver kawai ya dinga fita da ni mana.
Kin ga ni fa gaskiya ba zan iya ɗauko direba ya dinga fita da matata ba saboda ni ina da kishi. Yawwa.
Eh, to ai ka san ko a gida ni ban taɓa tuƙa mota ba, kuma ba a ma so ka tuƙa mota, sai dai driver ya kai ka ya dawo da kai duk inda za ka je.
A nan kam gaskiya sai kin koya.
Kai dai ka ce kawai baka sa ce maka mijin hajiya.
To yanzu ma za a iya gaya min tunda a gidanki nake zaune. Ko kuwa?
Ka fara irin wannan maganan da bana so ko?
Ai gaskiya na faɗa.
Amma ai dai ni dai ba a wuri na ka ji ba.
Ba bakin ki na ji ba. Ni ne na faɗa da baki na ko kuwa? Eh to kin ga yawa dan dakata na dan dakata da ka birkin. Kin ga motoci na wucewa sai kin lura ki kalli can ki sake kallon nan sannan sai. Aha.
Miƙewa.
Eh, miƙewa za mu yi, amma ki je a hankali, mu je mu je mu je mu je mu je, ga wani a gaban ki hankali, yawwa, mu je mu je mu je, yawwa. To me ne wani abun nan faɗuwar gaba?
Kai, ina za ka ɗauki takalman taya kuma za ka fita?
Daddy, zan je exercise ne.
A'a. Exercise bayan ka san yau za ka koma makaranta?
Daddy, ba daɗewa zan ba, zan dawo da wuri.
The next 3 hours fa jirgin ku zai tashi.
Yes Daddy, insha Allah yanzu zan dawo.
It's alright.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Amma ya aka yi kin san yaron nan yau zai koma makaranta sannan ki zaki bar shi ya ɗauki takalmin taya ko ya tafi exercise?
Alhaji, ka san Baffa da kafiya.
Sai da na ce masa ya kwanta ya huta, amma ya dage shi dole sai ya tafi filin wasa.
Ma dai Allah tuba, ai kamata ya ce ya kwanta ya huta like you said, because jirgin su fa nan da awa 3 zai tashi.
Ka san dai halin Baffa. Wani lokacin Allah Allah yake gari ya waye saboda ya samu ya filin wasa. Shi yasa ni na fi so idan har ya dawo hutu, Allah Allah nake a koma makaranta, ya koma London ɗin nan. Ni ma na huta da surutu.
Thank God ya ce ba daɗewa zai yi ba ai. Wallahi ni kaina in gaya miki, wannan yana daga cikin dalilin da ya sanya ma na nisan tashi da ma ƙasar nan na tura shi London karatu. La'alla zai iya tsayawa ya fuskanci karatun nasa.
Ya za a yi? Sha'anin Baffa ai sai haƙuri.
Get me something to drink.
Okay. So.
Ni na gaji, ka karɓe ni kawai ka tuƙa mu koma gida.
Ni da na ɗauka cewa sai kin je har Kaduna.
Wai Kaduna?
A Kaduna ne muke da ita a Najeriya, ba ɗaya bace.
In ma wasa kake ya kamata ka bari. To ni ko kawo da ba zan iya kai na ba, balle a ce Kaduna.
To ki daure dai, kin ga hannun yanzu ya fara fadawa.
Gaskiya nuna yayi zafi wallahi, na gaji.
Kin ga, kin san me zai faru? Ki haƙuri, idan muka miƙe muka je kwanar za mu hau kan Ahmadu Bello sai in karɓi motar. To yauwa, to kin gani yanzu a to an zo in za tsallaka nan. Ki ba hankali, to muje muje, amma ki dinga kallon da a yi hankali, mu dinga kallon dama da hagu sannan ki wuce, kin ji? Yawwa. A yake ne. Kinga, ki shiga mota mu tafi.
Ina za mu je?
Mu tafi mana.
Wai yaya za mu tafi mu bashi a haka?
To me zai mai za mu yi mai?
Irin rashin imani ne.
Kinga ya mutu, ba abin da za mu yi mishi, ki shiga mota mu tafi. Kinga, ko da mun tsaya ba abin da za mu iya mishi, dan ya riga ya mutu. Ba maganar rashin imani a kai, shi ki kara ko me?
Me yasa muka tafi? Da mun tsaya mun gani menene?
A kinga, ba magana tsayawa. Bari mu tafi. Ki bari mu tafi mana. Ba wanda ya gama mako.
Ina jin ka. Baffa ɗin? A ina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baffa ne mota ta kaɗe shi.
Baffa?
Eh, yanzu aka kira ni a waya aka gaya
Suna ina? Wani asibiti suke?
An ɗauke shi an kai shi asibiti.
An asibiti. Nan zo zo mu je. Kin ga da ko gyalen. Ku to mu je ki same ni a mota.
Me yasa tun farkon da nace maka ba zan tuƙa mota ba, kai sa ni dole sai na koyi mota? Gashi a dalilin haka na zo na yi kisan kai.
Kinga, ba ki kika kashe shi ba. Ki ɗauka cewa wannan haka Allah ya kaddara. Ko da ba mu zo gurin nan ba, dole zai mutu, dai Allah ya kaddara zai mutu.
Amma dai a dalilin mu ne ai. A dalilin mu ne ya mutu. Kuma sai da na gaya maka da motar nan tana hannunka, wallahi ba za mu yi hatsari, za ka san duk yadda za ka yi za ka kauce masa.
Kinga, ki daina faɗan haka. Ni yanzu ba na iya mota ba? Idan haɗari ya zo ba zan buge mutum ba? Ko kuma waɗanda suka iya mota suka buge mutane, rashin koyo ne yasa suka buge. Kinga, wannan haka Allah ya kaddara. Kar ma ki ɗaga hankalinki akan wannan.
A rayuwata ban taɓa tsaron mota kamar ranar ta yau ba, kuma wallahi ba zan ƙara tuƙa mota ba. Amma ba me yasa muka tafi muka bar shi a wajen? Me yasa ne muka buge shi? Ba mu iya tsayawa mun nemi mutanen da suka san shi ba muka gudu.
Kinga, ba za ki gane hikimar yin haka ba.
Amma idan kika dawo hayyacinki zan zauna zan miki bayani, kin ji ko? Yanzu da Allah ki daina daga hankalinki.
Wallahi ba daidai ba ne ba.
Ki dai kwantar da hankalinki, zan miki bayani.
Mun buge shi fa ya mutu fa. Adnan ya mutu.
Wannan ya kamar mu da sirri ko? Ko motar ce ta lalace? Na sani. Kin gane? Da Allah ki share hawayenki. Ba na so gane abin da ya faru. Kin ji ko? Mutumin ya dai? Na'am?
Ya ne?
Lafiya da rai nan.
Wallahi na samu matsala kuma sai ya zamo ashe fetur ne.
Okay. To rufe kuna ɗin mana sai mu aje ka inda za ka samu.
Kai, thank you very much. Kai. Ah, madam, da ke ne? A'a, kai ki haƙuri. Yawwa. Ai, yaran nan su Awaiman dole sai na saya musu yar mota kankanuwa ko da Civic ce. Ka san su suka fita da motar nan jiya gaba ɗaya suka karar da mai. Ni na ɗauka polfom ne.
Ya kamata gaskiya. Ya kamata.
Of course. Wai na ganka da kai da amarya. Wai amarcin aka fita ne ne?
A na ɗan gaita unguwa ne.
Kuna fa jin daɗin ku fa? Amarya. Wai ke ce kika riƙe shi ne ko ɗan majalisar nan baya zuwa mana?
A kaka kaka yawa amarya ta shadi. Ka ji ko?
Ah, no, it's good. Ku ci gaba, ku ci gaba wallahi daɗi na ji sosai ina ma ni ne. That reminds me. Wai ya aka kare da kisan abokinmu ne?
Eh, ka san da ke ni mun kombi ba mu haɗu da shi ba, saboda haka ban ma san me yake ciki ba.
Yanzu su kenan ɗan uwan babansa ya ƙwace musu fili kawai saboda ya mutu.
To ya za a yi? Sai haƙuri.
Shi kenan ga mai mai.
Yau ga masu mai na.
Oh, shi kenan ma. Shi kenan wallahi. Ku bana nan in na sai mai? Sai.
Yawwa.
So,
To.
thank you very much wallahi. Amarya, sai na zo cin taliya.
Ya dai?
Me ya faru ne a nan?
Akuya ce da muke tafi a hanya muka buge ta.
Akuya?
Eh.
Ha, kamar jini nake gani. To amma banda abinka da kuka buge akuya ba sai ku tsaya a wanke ba? Yanzu mutane sun samu ku ido ai.
A bari mu karasa gida kawai, ba matsala.
Ba problem, Allah ya kare. Allah ya kiyaye na gaba. Amma ya sai mu zo ko? Eh.
Sai an jima.
To Allah ya kiyaye.
Kaga irin ta nan ku Adnan. Yanzu ka ɗauko abokinka cikin mota, ka kawo shi ya sauka kawai sai ya ga jini, sai da ya fara tuhumar mu. Yanzu ya kake so mu yi?
Aziza, amsar da na bashi kawai ta gamsar da shi. Ta kawai da duk wani zargi.
Kana tunani za mu aikata gagarumin laifi irin wannan kuma ba za a tuhume mu ba?
Wani laifin muka aikata? Ki daina ɗora mana laifin da ba ba, saboda wannan abin ba da gangan muka yi ba.
Ko kuma kana so ka ce iya wannan abin da ka faɗa mishi ya wanke kanmu kenan?
Look, da Allah ki bar wannan magana, ki bari mu je gida tukunna.
To me yasa ma tukunna ba mu tsaya ba?
Ya Hajj, ya Hajj.
Na'am.
Sannu ku da zuwa.
Sannun ku da zuwa, Hajiya, sannun ku da zuwa.
Sannu.
Sannun ku da zuwa.
Baba.
Na ga jini a gaban mota. Alhaji, me yake faruwa? An sa dai ba wani hadari aka samu ba.
Baba, ka wanke motar kawai.
To shikenan.
Yawa.
Shikenan, Alhaji.
Wani hali ɗana yake ciki, doctor?
I'm sorry to break news. Allah ya karɓi rayuwar shi.
What? What? Doctor! Doctor, don't give me that shit. You kill him, doctor. Kun san ba ku yi aiki. Kun san ba ku yi aiki ba, doctor. Ka san ba ku yi aiki ba, ku karɓi ɗana. No! Don't give me that shit! You killed him! You killed! You killed!
Nas.
Nan muka kawo ƙarshen kanin labaran namu, amma kafin mu naɗe tabarmar shirin, ga wata sanarwa da muka samu daga wakilanmu na wannan jiha. Wani direba wanda ba a san ko wane ne ba ya kaɗe baffa ɗan gidan Sanata Muhammad, wanda dalilin haka ne yaron ya rasa ransa. Don haka ake roƙon jama'a, duk wanda Allah ya sa ya ga wannan direba, da ya miƙa shi ga hukuma mafi kusa, wato ofishin 'yan sanda. Sanata Mahmud ya alƙawarin cewa duk wanda ya tona asirin wannan direba wanda ya kisan gilla, zai ba shi maƙudan kuɗi naira miliyan 5 ga duk wanda ya tona asirin wannan direba.
Abokinka ya ga jini a jikin motar mu. Baba mai gadi ma ya ga jini a jikin mota. Idan yanzu suka ji sanarwar nan suka hada, sai su gane mu ne, za su kawo mu a ransu wallahi.
Baba mai gadi, ni zan sallame shi ya tafi ƙauyen su. Kin ji ko? Shi kuma Mudassir, na san yadda zan yi da shi.
Sallu alaihi wa sallam taslima متآخرا متطيبا متآخرا قدس كريما صلوا وسلم تسليما عليه تسليما.
Baba.
Barka da mutuwa.
Magana nake so mai da kai.
To gashi kuma na fara wankin wata da ana son wanke.
Kaga, kar ka damu, ka bari kawai mu yi magana ko?
To da fatan dai Allah sa dai ba wani laifi ne ba, ya haci.
A ba laifi kai ba. Kwanaki ba kayan magana auren yarka ba a ƙauye?
Haka ne.
To ban san ko menene faru ba, na ji shiru.
Ya haci, ɗagawa aka yi saboda har an tsawon wata 3, saboda na bari har sai na samu kuɗi domin ƙara sayan saurarakin kayan da ban saya ba. Ya haci.
Kimanin nawa ne kake buƙata?
Ya haci, kuɗin da yawa fa, ya haci.
Ni na tambaye ka sai ka gaya min.
Ya haji, kuɗin 40,000 ne.
40,000?
40 ne ya haji.
To shikenan, baba, ga 100,000 na. Ka gani?
Eh, ya haji.
Eh, gashi, eh, a siyi duk abin da ake buƙata na auren. In ya so in an gama sai ka koma ƙauye ka samu wata sana'a kuma ka riƙa yi. Kaga girma ya zo da sauransu, na nemi wani sai canji aikin naka.
Ya haji.
Eh.
Na gode.
Ba komai, ba damuwa.
Na gode, na gode.
Ka gama wanke motar yanzu, in ya so ka zo ka shirya.
Allah ya ji kan mahaifa.
Eh, amin, amin.
Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Na gode. Wannan.
Allah ya rahamshe shi. Allah ya gafarta masa. Allah ya sa ya huta. Wato sanata, wannan rashin ba fa kai kaɗai aka yi wa ba.
Har mu ma da muke aminanka, wannan rashi ya shafe mu. Kuma idan muka koma ta ɓangaren aikinmu, a tsindime muke tsidim a cikin wannan matsala da ta same ka. Domin idan har wani zai taho da mota ya zo kai tsaye ya kaɗe ɗanka ya gudu a neme shi a rasa, to kaga kenan wannan garin ta'addanci ya fara shigowa.
Amma ni kwamishin, ni ina ganin haka kawai wani ba zai zo ya buge ɗana da mota ya halaka shi ba ba tare da wani dalili ba. Ɗana ba shi ba ne kaɗai yaro a unguwar nan.
Gaskiya ne, ni ma dai abin da nake ƙoƙarin ganowa kenan. Amma mai girma sanata, ba ka jin wannan yana da alaƙa da abokan hamayya na siyasa?
A gaskiya ba na zargin wasu abokan hamayya na siyasa. Domin na daɗe a cikin harka ta siyasa. Hamayya irin ta ɗan siyasa ba irin wannan ba ce. Akwai dai wani dalili ne wanda nake so in gano shi, kuma kwamishina, a shirye nake da ko nawa ne zan kashe don a gano min wanda ya yi min wannan aiki da kuma dalilin da ya sa ya yi min wannan.
Ai ba sai ka kashe ko kowa ba. Wannan alhakinmu ne. Mu yi ƙoƙari mu binciko wanda ya aikata wannan ta'addanci. Idan har za a kashe 'ya'yan manya irin a gudu, to kaga nan gaba talaka shi ma ba shi da kwanciyar hankali, komai zai iya faruwa a kansa.
Allah ya ba da lada.
Amin. Kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari, za mu iyakar bakin ƙoƙarinmu sai mun gano wanda ya aikata wannan al'amari.
Tun da wannan abin ya faru, har yanzu baki ci wani abincin kirki ba. Dan Allah ki haƙuri ki zo mu je ki ci abinci. Kin ji? Kin Hello?
Ka sa na a speaker. Na san kana tare da wannan kyakkyawa amaryar taka.
Me kake nufi da haka?
Ba da kai kaɗai nake son yi magana ba. Da kuku biyun nake so in yi magana.
Ina jin ka Mudassir, na saka a speaker.
Ina son ne mu yi magana akan wannan akuyar da ka ce da ni kun buge a mota. Kai da matarka.
Ban gane me kake nufi ba, wace akuya? Mu ban buge wata akuya ba.
Kana da saurin mantuwa abokina. Yau kwana 2 kacal da faruwar wannan al'amarin. Amma ka ce min ka manta?
Kaga, ban gane magana da kake yi ba. Babu wata akuya da muka buge. Idan ba za ka faɗa wani abu reasonable ba, gaskiya zan kashe wayata. Ka ji?
Ba damuwa tun da ka manta. Amma ka sani, idan na je na samu hukumar 'yan sanda na ba su labarin akuyar da ka buge shekaran jiya, na san za su yi lale marhaban da zuwan labarina.
Mudassir, me kake nufi ne wai da Allah?
Ka san me nake nufi. Idan kuma har baka san me nake nufi ba, to ka tambayi kyakkyawa amaryan nan da ke kusa da kai yanzu. Na san kwakwalwarta ta fi taka ja, za ta san me nake nufi.
Nawa kake da buƙata?
Ai na gaya maka, na san cewar kwakwalwarki ta fi tasa ja. Abin da nake nufi ba wani abu nake so ba. Naira miliyan 20 kaɗai nake buƙata daga gurinku. Kun ga shikenan, sai in shiru da bakina.
Ba wani kuɗi da za a baka, ka ji ko? Munafikin banza kawai, tsinanne. Ba za mu baka komai ba.
Shikenan. Idan babu ku bani ba, ni kuma sai in je in samu hukumar 'yan sanda in ba su labari na. Kun ga sai ku fara tunanin wasiyar da za ku fara bari tun yanzu. Kuma Sanata Mahmud ya ci alwashin yin gunduwa gunduwa da wanda ya aikata masa wannan kisan akan akuyarsa.
Tsinanne kawai. To sai me? Eh? Sai me idan ya je ya faɗa musu? In ya je ya faɗa musu, zan fito in amsa laifina. Zan gaya musu cewa ni nake tuka motar, ba zan bari a yanke min hukunci tare da ke ba. Ni ne mai laifi.
A'a Adnan, ba zan bar wani abu ya samu ɗaya daga cikinmu ba akan miliyan 20. Kawai tunda ina da kuɗin nan mu cire mu bashi mana.
Kin ga, miliyan 20 ba 20,000 ba ce. Ba zan bari ki salwantar da kuɗin ki haka kawai ba. Menene in na amsa laifin?
Ai kwaran mu rabu da miliyan 20 da matsalan da muke ciki. Saboda mafi ƙarancin matsalan da za mu iya shiga nan gaba ita ce mu tsinci ƙarshen rayuwarmu a gidan yari.
Na yadda kina da miliyan 20. Amma wannan kuɗin da ake magana ba a hannunki suke ba. A hannun ɗan uwanki suke, Alhaji Aminu. Idan yanzu ya tambaye ki ya ce me zaki da kuɗin nan, kuma kika ce kina buƙatar wannan kuɗin, me zai ce kenan?
To ai dama na gaya mishi cewa ina so in yi business. So a tunanin shi zai yi tunanin business ɗin zan yi. Kawai sai mu samu kuɗin nan mu iya mu bashi kawai mu huta.
Kin san ba sha samun matsala a baya. Ɗan uwanki suna ganin cewa na aure ki a matsayin na talaka saboda kuɗin ki ne. Ko ba haka ba? Yanzu wannan magana ta miliyan 20 ɗin tana fitowa sai su gaskata zancen su kenan.
Duk abin da za su ce su ce, Adnan. Wannan matsalar tare ya same mu. Tsautsayi ne ya afka mana. To tun da za mu iya mu fita daga cikin wannan matsalar, ai gwara mu fita. Miliyan 20 ne, mu cire mu bashi.
Kin ga, ni fa ko gaskiya da ki riƙe kuɗin ki kawai. Gaskiya ba abu ne mai daɗi a ce kin cire irin wannan magudan kuɗin kin bayar. Wai ma menene ne tukunna? In na amsa laifi na, ƙarƙarin ta fa kawai a ce an yanke min hukuncin rai da rai ko kuma hukuncin kisa. Ba shi kenan ba? Ni fa da kike gani har yanzu ban manta adalcin da kika yi min ba. Kin gani? A kaina ba irin maganganun da baki sha ba. Kin kiyaye mutunci na, kin kare min martabata. Ai ba zan so a ce duke ki ta salwanta ba. Ko kuwa?
Sani.
Yau sani.
Yawa sani. Ya aiki?
Alhamdulillah.
To, ga su nan. Kuna da sababbin laces?
Eh, ga wannan ma sabon samfuri ne. Kwanan kawo shi dan Switzerland ne.
Gaskiya. Allah.
Eh.
Kwanakin baya ka san na zo nan na sayi atamfa da wani lace, sai da na je gida sai na gane cewa gaba ɗaya bai hau da skin ɗin jikina ba.
Anya kuwa. Anya a nan kika siya kake kura mana kwastoma gaskiya. Mu fa abubuwa muke sayarwa masu inganci a shagon nan.
To shikenan. So, bari.
To wannan ɗin fa?
Eh to.
Akwai wasu kalolin ma daban, akwai ja, akwai yellow.
To ni dai a cikin guda uku nan ka zaɓan mun guda ɗaya.
Ina ganin wannan zai.
Allah?
Eh.
Kuma gashi akwai favorite color ɗina a jiki.
Wanne kina?
Gashi nan pink.
Pink awai haka ne, gashi ba shi kika siya.
So ka haɗa min shi.
Ina wuni?
Hajiya.
Na'am.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Sannu.
Ai muna wucewa sai na hango ka, nace kai, kamar na gane fuskar ka.
Allah.
Bari mu sai na ce wa driver na bari ya tsaya tukunna.
Allah sarki.
Wallahi.
Ni ne wallahi.
Ina zaka je?
Ah, nan akwai ni fili na nan da muke training, nan zani.
Oh, to shikenan. Kwana biyu ina shiga kantin ku kuma bana ganin ka.
Eh wallahi, ina daga cikin ma'aikatan da suka rage.
To yanzu me kake yi?
A gaskiya ban samu wani abin yi ba.
Ka yi karatu?
Ban yi karatu ba wallahi.
To shikenan, ba ni namban ka ko ka bani waya in sa maka namba na, sai ka kira ni, sai ka zo gida, na tabbatar ba za a rasa inda za a makala ka ba.
Yes.
Gashi. Ka kira ni.
Insha Allah zan kira. Na gode.
Ka san ina tare da driver ne kwanaki, shi yasa na ce maka ban gaya maka dalilin da yasa na ce maka ka zo gidanmu ba.
Akwai wani dalili ya dama bayan wanda kika gaya mu?
Akwai. Kasan tun lokacin da na fara ganin ka a kantinku na yaba da hankalinka, kuma na tabbatar da cewa za ka yi daɗin tarayya da sauransu, sai nake tunani me zai hana mu ƙulla alaƙa da ni da kai da 'yan uwana da sauransu.
Alaƙa da ni, Hajiya, in kika tsaya kika la'akari da yanayin rayuwar mu, ai da bambanci ko?
Sunana Aziza, ba Hajiya ba.
To Hajiya Aziza, amma ni da nake neman aiki yanzu har zan iya fara tunanin mun kulla alaƙa, ai ina ganin magana neman aiki ne shi ya kamata in sa a gaba ko?
Haka ne. Ina so ka sani ni marainiya ce. Mahaifiyata ta rasu tun ina ƙarama, mahaifina ya rasu shekara 2 da suka wuce. Ina zama ne tare da 'yan uwana waɗanda muke gida ɗaya da su. So, gani nake kamar ba wani abu ba ne ba.
Allah ya ji kansu.
Amin amin. Kaga idan ka zo sai in gabatar da kai, kuma idan babu damuwa komai zai yi sauƙi.
Ba damuwa, insha Allah za mu je.
Har yanzu ba su kawo mana abinci ba, da mai sun zo sun aji.
Zan gwagwarmaya a kan ki, na san akwai so so soyayya.
Gwagwarmaya a kan ka, na san akwai so so soyayya.
Yar gata, kin sacin zuciya, ke nake hari, ki ƙara so da ke ɗin nake. Ki kasance tare da ni, zan baki dukkanin wani labari. Murmushin ki, kin san so nake, sai ku ji babu yaudara tsakanin junan mamarki da soyayya. Oh.
Kai kira san babu jira, zana taho kar in makara. Tuntuni ka san kai na ke jira. Akan ka san ba na tsoron magana, ko a ina kai zan nuna. Za auren mu cikin kwana 9. Za mu kasance ango amarya. Suna linzami kai zana cewa di di darling.
Komai nisa Da kaya